Akwai yiwuwar Jamhuriyar Musulunci za ta yi wani babban aiki a cikin 'yan kwanakin nan akan ƙasar mamaya. Idan na ce babban aiki, ina nufin mugayen hare-hare da Jamhuriyar Musulunci ta shiryawa ƙasar mamaya tsakanin yau da gobe. Inda Jamhuriyar Musulunci suka tabbatar da cewa za su yi wannan babban aikin ne saboda duk wata ƙaya da wata guba da za ta hana su gudu ko kuma ta hana su cimma ƙasar mamaya, sun riga sun share ta ko kuma sun girbe ta gaba ɗaya. Ma'ana dai, duk wata rada-rada da ƙasar American ta zo ta jibgewa, ta je ta jibgewa makotanta, wato ƙasashen da suke taimaka musu, Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa ta lalata su. Kuma wannan rada-radan rada ne masu bala'in kuɗi da yawa, wanda a duniya ma ba su da yawa sosai, inda aka zo aka girke ba dan fa a kare wannan ƙasashen ba, dan dai a kare hare-haren Jamhuriyar Musulunci. Saboda mi? Saboda kar ya je ƙasar mamaya, inda ta ce ta riga ta lalata su, yanzu hanya lafiya kalau take. Za su yi wani mummunan aiki zuwa ƙasar mamaya da kai mugayen hare-hare. Bisa mi? Ba akan komai ba, saboda irin hare-haren da ƙasar mamaya take kaiwa yankin Palestine a cikin 'yan kwanakin nan, inda ta matsa kullum sai ta kai hare-hare kuma sai ta kashe Falastinawa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce tana kallo kuma ba za ta yi shiru ba, kuma sannan ba za ta bari ba. Ta ce ita ba Turkiya ba ce, ba kuma munafukan ƙasashen Laraba ba ne da aka yi sulhu da su wajen yarjejeniya kar ƙasar mamaya ta kai hari, inda take ci gaba da kai hare-hare, inda Turkiya tana kallo, sauran ƙasashe suna kallo, sun ja baki sun yi shiru. Ta ce dole za ta tsoma bakinta kuma ta dakatar da kai wannan hare-haren, ta dakatar da shi ala dole idan kunne ya ji jiki ya tsira, inda ta ce za ta kai hare-hare mai zafi daga cikin 'yan kwanakin nan. Bata faɗi lokaci ba, amma ta ce ta gama shiri tsaf, ta shirya makamanta na zamani wanda ba za ta faɗi irinsu ba, za ta fara kai mugayen hare-hare a ƙasar mamaya. Saboda mi? Saboda irin rayukan da kuma kisan gilla da ake wa Falasɗinawa, inda aka ja baki aka yi shiru kuma ana kallon su ba mai dakatar da su, inda Jamhuriyar Musulunci suka tabbatar da cewa ba za su sa ido ba, kuma ba za su bari ba, kuma ba za su yi shiru ba, inda suka ce duk wata ƙura sun riga sun kakkaɓe ta, duk wata bishiyar da za ta hana su gudu sun riga sun share ta, radodi sun lalata su, missile sun lalata su, gidajen satar bayanai ko kuma ce na dan sarrafa bayanai na makami ya taso gashi ya zo, sun riga sun lalata su. Yanzu hanya lafiya kalau take fes, kuma daman sun yi ta ne saboda su samu hanya mai kyau. To za su fara gudanar da kai manya-manyan hare-haren su ga ƙasar mamaya, inda suka tabbatar da haka, kuma ƙasar mamayar ma ta tabbatar da cewa za a kawo mata hare-hare. Duk da ƙasar mamaya a wannan karan ta janye jikinta, ba ta yadda an sauke an yi wani amfani da ita, an yi amfani da ita wajen taimaka a ƙasar mamaya ba, wajen taimaka a ƙasar America ba, saboda ta riga ta san sauran kuma ta san abin da zai faru. Sai ta koma gefe ta miƙa wa munafukan ƙasashen Larabawa, inda aka yi amfani da su aka ragargaje su. Jirgi a ƙasar America ta ɗauko za ta zo ta ajiye shi a ƙasar mamaya ko a zuba masa mai, inda suka ce lala, ba su yadda ba, saboda sun tabbatar da cewa idan jirgin nan ya sauka to fa za a kawo hari, kuma sannan su ba su shirya ba, suna nan suna shirye-shirye, inda suka ce yanzu fa ko ta shiga ko bata shiga ba, to fa za su kai mata wannan hare-haren. Kuma wannan 'yan kwanakin da suka yi suna buga wuta, suna yi ne daman saboda su bar hanya ta tafi santa, kuma hanya ta tafi santa. Saboda haka ku caja wayar ku, ku sa datar ku, ku ajiye, kuma ku ci gaba da addu'a. Kar a manta da addu'a. Za mu ga wata sabuwar tsari ko kuma ce wani sabon banna, wani sabon yaƙi da za a yi shi tsakanin ƙasar mamaya da kuma jamhuriyar Musulunci, inda suka ce fa babu sulhu, kawai mu haɗa filin daga. Duk maƙiyinmu na nisa da na kusa, kai da ma wanda ba mu sani ba, ba mu da wani sulhu tsakaninmu da shi, kawai a mutu har liman, abinda Jamhuriyar Musulunci ta gaya musu. Saboda haka za mu ce Allah ya ɗaukaka Musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Assalamu alaikum. Wato akwai tambayoyi da aka min, wato wanda suke bibiya ta da kuma sauran jama'a, ana turowa ta message ta kafofi daban-daban. Tambayoyin suna da yawa. Akwai wani wanda ya kira ni, wani wanda yake bibiya ta sosai, Uban Doma, yanda baya ma a cikin ƙasar nan, yana ƙasar waje, ya kira ni yake cewa ya kamata in yi magana akan me wannan har-har da ake kaiwa ƙasashen Larabawa. Wai shin tun farko ma me ya kai ƙasashen Larabawa wato yadda da ƙasar Amurka suka kafa sansanoninsu a wannan wurare har ya kai ga Iran wato suna kai wani har-hare? Akwai kuma tambayoyi da aka riƙa yi na cewa to me yasa ita ƙasar Iran ta dukufa wajen kai har-hare ƙasashen Larabawa, wato sannan kuma me yasa ba ta kai har-hare ƙasar Amurka ita direct? Sannan akwai tambaya akan me yasa Iran ba ta kai hari cikin ƙasar wato Isra'il? Sannan kuma Me yasa aka yi concentrating kai hare-hare Kuwait, Bahrain da Qatar? Sannan kuma me yasa akwai wanda yake cewa akwai a bidiyo da ake nunawa, ana nuna ta inda jiragen Amurka suke tashi akan jirage ne na dakon jirage wanda suke kan ruwa. Akwai Abraham Lincoln, akwai kuma George Bush, wato aircraft carrier wanda ke daga nan suke taso, kuma akwai wanda ake nuna daga cikin ruwa missile na. Me yasa Iran ba ta kai hari wannan wurare sai take kaiwa ƙasashen Larabawa? Sannan kuma me yasa har yanzu wannan issue na mashiga na Hormuz ya ƙi ci ya ƙi cinyewa? Wato akwai tambayoyi da daban-daban, za mu yi attempting mu ansa wasu, duk da wato ansoshinmu ba lalle ne masu daɗi da sauransu, amma kai tsaye wannan ansoshin da za mu bayar ya wato ansoshi ne sahihai wanda yake kuma bincike mai zurfi aka yi dan kafin aka samu wannan. So dangane da me yasa ƙasashen Larabawa suka kafa alaka ko kuma suka bar ƙasar Amurka ta kafa sansanoninta a wurare har aka zo, to wannan dole ka koma baya kaga wato yadda abin ya faro. Na gaya muku akwai yaƙi da aka yi sosai tsakanin Arab Israeli war. An yaƙi kala-kala, akwai 1948, yaƙin 1948, yaƙin 1967, yaƙin 1973, yaƙin 1982 da sauransu da yawa, wanda ke wato yaƙi ne tsakanin Laraba da ƙasar Isra'il. To aka zo bayan waɗannan yaƙe-yaƙe da aka yi, ƙasashen Laraba suka zo suka kafa coalition na ƙasashen Laraba, wanda yake kuma suna sane, wato bari kai tsaye ƙasashen Larabawa sun bar wato Amurka ta kafa sansanoninta ne a kan dalilin tsaro, kuma tsaron ba wai tsaron akan su samu tsaro ga ƙasar Isra'il, saboda sun riga sun san burin ƙasar Isra'il. Ga yaƙe-yaƙe da na gaya muku an yi, an yaƙi kala-kala da ƙasashen Larabawa da Isra'il. Akwai inda Isra'il ta mamaye wurare na ƙasashen Laraba da su Golan Heights, irin su Peninsula, irin su West Bank da sauransu. To suna sane. To barin kafa alaka da Amurka ko kuma barin Amurka ta kafa sansanoninta wato a nan wato ƙasashen Laraba, wato kamar wani deterrent ne dan garkuwa ga ƙasar Isra'il. Wato wannan shine abu na ɗaya wanda yake kuma wannan yaƙin ya zo ya nuna alamun cewa ƙasar Amurka kaɗai ba za ta iya ba su wannan kariya ba, wanda shi sa kuke ganin yanzu irin ƙasashen su Kuwait, Bahrain da sauransu sun fara tunanin su kafa alaka da ƙasar Pakistan, sun fara karkata wajen Pakistan. Wannan dalili shi yasa ita kanta Saudi Arabia ta kafa alaka irin NATO da Pakistan. Kar ku manta akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Saudi Arabia da, amma babu alaka irin na NATO tsakanin Saudi Arabia da Amurka, amma yanzu an kafa alaka irin NATO tsakanin Saudi Arabia da Pakistan. Sannan Turkiya ma za ta shigo ta kafa. To abubuwa sun caccanza, sun ga cewa Amurka kaɗai ba za ta yi ba su wannan kariya ba, dole su yi wani. Sannan kuma sun fara neman inda su ma za su gina wato matakan tsaro nasu da sauransu. Sannan kuma abin da ya sa wato Iran ba ta kai hari ƙasar Isra'ila da akwai wanda ya ce min ai ya ga ƙasar Amurka tana kawo tankokin manta, wato jirage mai ɗauke da manta, tana girkewa a Ben Gurion Airport na ƙasar Isra'il. To me yasa ita Iran bata kai, wato rashin kai, abin da yasa Iran bata kai attack Israel ba is simple, wanda yake strategy ne. Strategy ma'ana ai shi yaƙi dabara ne. Idan suka ce za su kai attack a Israel, ko riga kusan Israel za ta mai da martani. Abin da isa yauwa, akwai kuma wanda ya tambaya ce me yasa ƙasashen Larabawa ba sa mai da martani idan Iran ta harbe su? To rashin mai da martanin su, sun sani in suka mai da martani zai escalating yaƙin, zai faɗaɗa yaƙin. So dole su tsaya suna jira su ga yadda abubuwa za ta kasance, saboda suna mai da martani. Akwai ƙasashen da za su iya mai da martani irin Qatar, irin su UAE, irin Saudi Arabia, suna da abin da za su mai da martani. Da amma suna mai da martani zai faɗaɗa yaƙin, suna sane. So shi yasa suka likimo, amma suna samun anti, wato suna samun garkuwa na wannan missile din daga wanda Iran take cillo musu, wanda yake wasu sun siya daga ƙasar Amurka, wasu sun siya daga ƙasar Isra'il, wasu sun siya daga ƙasar Rasha da sauransu. To.
Ba za su mai da martani ba saboda kada ya faɗaɗa. Ita kuma Iran ba za ta kai attack ƙasar Isra'il ba saboda Isra'il za ta mai da martani. So idan Isra'il ta mai da martani, hankalin Iran zai rabu biyu: ga Amurka tana kawo attack, ga Isra'il tana kawo attack. Kun riga kun san Isra'il za ta mai da martani. So tsakanin Isra'il da Iran su kowa ya san juna. Idan duk wanda ya taba wani, wani zai rama. Idan Isra'il ta taba Iran, Iran za ta rama. Idan Iran ta taba Isra'il, Isra'il za ta rama. Sun riga su sani. Sannan Iran ta san cewa, to me yasa ko sannan tambayar da me yasa ba ita Iran ba ta kai hari cikin ruwa inda jiragen Amurka suke, su Abraham Lincoln, su George Bush, ta inda jiragen da ake nuna suna tasowa, sannan su submarine daga inda ake harbo, sannan su destroyer daga inda ake harbo wannan missile, su Tomahawk da sauransu. Sun riga su sani da Iran da Amurka duk cikin su ba wanda yake so a shiga kai wannan yaƙi gada-gada. Wato they are doing what you call selected targeting, wato kowanne yana taka tsantsan, ba ko ina ake kai attack ba. Shi yasa zaka ga sun faɗa ma yau za mu kai kaza kaza, so da ku shiri, kuma har a faɗi ma inda za ka kai attack din. Sannan a ta riga so kowanne ya san akwai inda ba zai kai attack ba, saboda idan Iran ta kai attack akan wannan jirage, to an declaring full scale war kenan. Attack akan Abraham Lincoln da kuma wannan, kaga direct attack ne akan mutane, wanda ke a yaƙin zamani yana so mutane su gane ana avoiding civilian casualty, ko na soja ko na civilian, particularly civilian. So ba a judging sa'anka akan wai kashe soja ko kashe civilian da kai da sauransu. A wannan yaƙi an kashe sojojin Iran guda bakwai, an kashe sojojin Amurka guda huɗu a yan kalilan lokacin nan. To amma an ka lura ba a cika abin da kawai ake tunani wani makami ka ruguza ma abokin gaba, wani bara ka ruguza, wani wuri masana'antu ka ruguza, wani wato economic war da military war, military target da economic target. Ka kai targeting kamar inda kuke ganin ana kai hari a cibiyar mai, cibiyar waye, amma cibiyar ruwa wannan bai dace a kai ba, saboda yanzu muna ganin illa wannan a Kuwait, saboda ga kuma rani, ga amin, ga rashin ruwa da sauransu, a ce kuma ruwa ya tsaya, an tsiyaye maka da ruwa da sauransu. To wannan shine abin, duk strategy ne yaƙin zamani wanda ke za ga su kansu da Iran ɗin da Amurka kowanne na taka tsantsan. Ba wai full yaƙi yake ba, har yanzu ba a fara full yaƙi ba. Yawanci ana fara full yaƙi ne idan aka fara ground invasion, wato idan aka fara shiga ta ƙasa, wanda yake idan abu ya ce ciki cinyewa dama haka ake, haka aka yi na Saddam, da aka buga aka buga aka sai aka fara shigo, aka shigo ta ƙasa. To ta shigo ta ƙasar ne aka yi ta buga, an kashe sojojin Amurka da yawa da sauransu. To wannan duk ana so a avoiding long war, kowanne yana taka tsantsan. Shi yasa ake zuwa teburin sulhu, a dawo a koma teburin sulhu, da suna sanar da wannan abu. So shi yasa aka ga Iran tana sanar da wannan wuri da wannan jirage suke zuwa. Sannan kuma a su sauran ƙasashen Laraba suna maintaining din cewa su ba su ba Amurka wuri su kai hari ba, sai dai kawai sun siyo kayan wato garkuwa daga Amurka, daga sauran ƙasashe don kare kansu, wanda suke maintaining, wanda kuma Iran take cewa a lambaran ana kai hari daga wannan wurare da sauransu, wanda yake kuma wannan shine dalili a ita wanda ita kuma Isra'il ba za ta kai can ba, saboda kada Isra'il ta mai da martani kuma a raba mata hankali. So yanzu tana concentrating, kuma abin da ya sa ta yi concentrating akan kai hari ga ƙasashen Laraba saboda su tursasa, so da kawayen Amurka ne sai su tursasa mata ba ana mana barna, saboda haka ku escalating. Shi yasa za ku ji Iran tana yawan cewa idan kuka ba mu za mu kai, in kuka kai mu za mu kai. So da America za ta daina kai hari, Iran ba za ta kai ba. So in kuka lura, sai America ta kai, sai Iran ta bai dauta, kuma tana mai da mutane daidai inda barnan da aka yi mata. Idan aka kai a gada, za ta kai a wani gada a wata ƙasa. In aka kai a cibiyar ruwa, za ta kai a cibiyar ruwa a wata ƙasa. In aka kai a wajen man fetur, za ta kai a man fetur wata ƙasa. In aka kai wajen soja, za ta kai a wajen sojan America. Su to haka abin yake ta yi. Wannan su ne kaɗan daga cikin wasu ansoshin ku.
Yau fa su Trump, su Benjamin Netanyahu fa, wataƙila ba ya sa ba sai an mutu saboda bakin ciki. Wannan kaɗai yana nuna cewa duniyar fa ba taku bace yanzu. Duk da an so a yi maguɗi, an ƙara mintuna, an ƙara mintuna, an ƙara mintuna, saboda ni kusan minti 120 da wani abu aka yi ana buga wannan wasan. Saboda mi? Dan fa kawai Argentina ta yi nasara, kar Spaniya ta yi kar Spaniya ta ci. Ba irin yadda ba a yi ba, da irin ma danna wasanni da aka yi ƙwaya biyu, ƙwallo ƙwaya biyu wanda aka hana cin su. Duk da haka fa, saboda mi? Saboda shugaban ƙasa yana filin, kuma manya-manyan jigajigan duniya ga baki ɗaya suna bayan Argentina. Amma da Allah ya tashi hukuncin shi, sai nuna cewa fa ba da ba ne yanzu, yanzu ba lokacin Ba'al ba ne, ba gidan Espen ba ne suke ba da nasara, yanzu Allah ne yake ba da nasara.
Suna ji suna gani kamar su mutu. Ga baki ɗaya Turawan nan da duk masu goyon bayan zaluncin duniya fa duka bayan Argentina suke. Masu goyon bayan kuma adalci ga baki ɗaya suna bayan Spain ne, Spaniya ne. Amma cikin ikon Allah gashi nan Spain ɗin ta ci kofin. Ga Trump nan kaman a mutu ana fita daga filin wasa, kaman a mutu ake ji. Duk da dai zuwan shi filin wasan ma mun ga irin matakan tsaron da ya tafi, ta jirgi ya tafi. Sannan inda aka ajiye shi, ai da aka tabbatar da cewa gurin nan ko bom aka sa mai, wannan gilas ɗin ba zai fasa bom ba zai fasa shi ba, saboda zunzurutun tsoron kar Iran ta kai masa babban hari, kar Iran ta kai masa hari. Wannan a cikin gidan shi kenan ma, saboda shi kanshi ma bai ma yadda da tsaron ƙasarsa ba. Amma duk da haka gashi nan, na farko bai ci wasa ba, na biyu gashi sun gama bajan cewa sun gama goyon bayan su ga Argentina, musamman su Netanyahu. Saboda me? Saboda Sifani fa ba sa shiri da ita. Kwanaki ma sai da Trump ya ce zai taɓa ma zai ko kuma ce zai ma yaƙe ta, saboda irin support da take ba Falastinawa da kuma irin support da take ba Iran. Duk da hakan ita kuma ta cije, ta hana a yi komai ta ƙasar, a fita da makamai bata yadda ba, jirgin ruwa ya zo ya wuce ta ruwanta a kaiwa ƙasar mamaya makamai ta ƙi yadda, ta ƙwace. Sai mi kuma ba ke da Trump ya zo ya ajiye jiragen samansa ba domin ya azuba mai, ya kai duk wani abin da zai sa, duk wani abin da aka tabbatar da cewa na zalunci ne, na rashin gaskiya ne, na zalunci ne, Sifaniya ɗin nan sai da ta cire kanta. Sannan duk wani kurari da Trump yake mata ta ƙi yadda. Ba irin abin da bai mata ba, ta ƙi yadda. Cikin ikon Allah, ga baki ɗaya da wannan gasar ta zo, babu duk wasu ƙasashe da wasu manya-manyan azzaluman duniya, kowa goyon bayan Argentina yake, da yake ita ce tasu, daman ta Yahudawa ce. Cikin ikon Allah sai aka ce musu ba fa lokacin Ba'al ba ne, lokacin Ba'al ya riga ya wuce. Eh, yanzu lokacin gaskiya da gaskiya ne. Shi yasa mu muna murna, muna farin ciki, kuma duk wasu masu kishin adalci na duniya za ku ga suna farin ciki da murna cin wannan kofin da aka yi. Allah tabbatar mana da adalci, kuma ya tabbatar mana da masu kishin musulunci, kuma ya